Matata mai ɗaki na, kice ɗai muradina, ƙaunar ki ba zan daina ba, wa zai ce ba mu dace ba. Ke kika san mutunci na, kina kula da iyayena, kin rufe dukkan sirrina, ke ci nasa a tsarina, darajar ki na so ta daɗa, na aure kike haifan ɗa, rafi shi ke badawa, gare shi ne na roƙawa. Alkawari, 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 na yi miki alkawari. Da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari. Da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari. Da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari. Da ke ɗai zan zaunawa. Karki tafi baki wai gamba, ba zan ƙara kuzari ba, zan mutu ko ban shirya ba, in na tsaya ban halarci ba, da ke kaɗai na yi sabawa, gashi yau kin yi macewa, rashin kirai bai jurewa, sawunki ni zan yi biyowa, mutuwa baki kyautan ba, in har baki ɗaukan ba, cuta ba mutuwa ba, kamar ba zan warke ba. Alkawari, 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 na yi miki alkawari. Da ke ɗai zan zauna. Na yi miki alkawari. Da ke ɗai zan zauna. Na yi miki.
Rahma Spices Curry, sinadarin girki mai sanya gamsuwa ga iyali.
Lafiya ya na ga kin taso kin taho kuma?
Yaya, gaskiya kin ga wannan gidan? Wallahi abin da yasa na fito ni fa wayannan ƴan uwan amaryan ba zan zauna su ci gaba da gaggaya mata magana ba, ba zan ji daɗi ba, rashin mutunci za su yi da ka gani.
Ai bai dace ba, ya kamata mu koma. Ai bai kamata mu bata ita kaɗai a cikin wa'in tension ba, kin san wata damuwa za su ƙarasa mata.
Allah wadaran naka ya lalace.
Mun shiga uku, ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun kashe ta.
What? Ban gane sun kashe ta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bata mutu ba, ku zuba mata ruwa su matai. Inna lillahi.
Ai billahi lazi cikin ku nan duka babu wacce za ta fita daga cikin
Ah, wallahi ba mu Dan Allah ku zuba mata ruwa, wallahi za ta tashi.
Wallahi ba mu ba ne ba. Wallahi ba mu ba ne ba.
Dan Allah ku zuba mata ruwa, wallahi za ta tashi.
Nawara.
Wallahi, wallahi, wallahi faɗuwa ta, wallahi ba mu muka kashe ta. Wallahi ba mutuwa ta ba.
Nawara. Wallahi ƙarya kuke yi, ku kuka kashe ta. Wallahi ba za mu yadda ba.
Wallahi wallahi za ta tashi. Su ma ta mutu ba. Ba ta mutu ba. Wallahi ba mu muka ta mutu ba Allah.
So ake ta gasu sosai, ni ma na gaji.
Ni na gaji, ni wallahi na tuni fa na tafi fa. Ni kawai ku ne wallahi. Ka gani? Ka gani ba? Ai sun fara damu na yi.
Daga daga ka ce kana hanya.
Lau Khadija ya. Menene ne? What? Ban gane ba ke. Ke, tsaya mana da ke saurare da Allah. Waye aka kashe wai waye mutu? A ina din? Da Allah tsaya, ni ban ga waye mutu, wa aka kashe? Ni ban gane ba, me haka? What?
Gani nan. Gani nan, gani nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Nasir. Nasir, na ji kana inna lillahi, me ya faru?
Wai masu kawo amarya ne? Wai sun kashe Nawara.
Nawara kuma garin kaka.
Ha, wani magana ne wannan wai Abba? Kaga, da aka yi mana bayani. Nawara kuma. Wannan.
Da Allah ana tarewa yake da wani kaza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Idan muka samu hannunku a cikin wannan lamarin, babu makawa duk sai mun tafi da ku. Yanzu abin da nake gani, za mu tafi da kowa da kowa police station saboda bincike.
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Dan Allah kar ku tafi da ni. Wallahi mijina bai ma san na zo ba. Bai ma san na zo gidan auren. Wallahi da zaran kun tafi da ni babu makawa aure na mutuwa zai yi, ku rufa mu asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah dan Annabi ranka da ku yi haƙuri kar ku tafi.
Inspector, abin da za a yi lalle lalle a ɗauki wannan gawar a kai ta asibiti don yin cikakken bincike mu tabbatar da meye ma musabbabin mutuwarta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanzu za mu tafi da ku idan mai gidan naki ya zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wata irin rayuwa ce haka? Wallahi na san ni ce mace ta farko da za ta yi daren amarcinta a kurkuku. Dare mafi daraja da muhimmanci a gare ni. Yanzu ya juya ya koma mummunan dare a gare ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wata irin rayuwa ce. Wallahi, wallahi, wallahi na yi da na sanin auren nan. Na yi da na sani.
Ki yi haƙuri. Kin san komai ƙaddara ne. Gara ke ma an ɗaura naki aure. Mu kuwa daga rakiyar ƙulla wani auren, gashi yana ƙoƙarin ya rushe namu.
Wallahi na san ko shakka ba na yi. Jamilu ya daɗe da sake ni. Musamman ma idan ya je ina gurin nan. Ya samu labari kashi na ya bushe.
Ke kwa ki yi wa kanki fatan alkhairi mana.
Ba za ku gane ba ne. Sauran igiyar aure na ɗaya tsakanina da shi. Kuma duka akan fita ne ya sake ni. Ko sati ba yi ba na dawo wajen gidana. Ko sati ba yi ba na dawo gidana. Sai da iyayena suka sa baki kuma suka sa min sharuɗan rashin fitan nan kafin ya yadda na dawo. Kuma na ga kai amarya da dare ne har zan je in dawo bai dawo ba, ashe ba haka ba ne. Zaman san ya zan yi ba.
Gashi yanzu kusan ƙarfe 1 na dare. Na san duk abin da zai faru ya riga ya faru a wajen mijina.
Ina jin ka, Nasir.
Wato ranka ya daɗe, irin yanayin da nake ciki a yanzu ba kowa zai iya ɗaukar wannan yanayin ba sai mumini.
Ina cikin tashin hankali da ɗimaucewa na gaske. Na kasa fahimtar komai, duk da na san kuna iya ƙoƙarin ku. Amma shin wai waye ya kashe min mata taron kai daɗe? Shin wani ne ya shigo gidan ya kashe ta ko kuma cikin wanda suka kawo amaryan ne?
Nasir. Nasir. Ina so ka fahimci wani abu. Cewa ɗan sanda mutum ne kamar kowa. Ka gani ɗin nan? Ka gani ba boka ba ne. Ni ba boka ba ne da zan buga kasa in duba san who is guilty or who is not. Ka gane? Information, investigation, facts shine zai tabbatar mana da cewa this one is guilty, this one is not, this one is innocent, this one is not.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Khadija, abin da nake so in gaya miki, zaman gidan aure fa ba zaman wasa ba ne. Wannan hanyar da kika ɗauka ba mai ɓullewa ba ce. Babu namijin da zai fita neman abinci yana sa ƙafa ya fita a ce matarsa ita ma ta bi shi zuwa kuma maƙota, ita kuma kina wasu abubuwa wanda bai dace ba. Wallahi ki shiga hankalinki.
Wato ni ma kaina wannan al'amarin nata yana ci min tuwo a ƙwarya. Duk lokacin da zarar na saka ƙafa na fita, na tafi nema mana abin da za mu ci. To ita kuma a lokacin za ta ɗauki gyalanta, ta yafa, ta shiga maƙota, ita ce can gidan, ita shiga can, fita can, kuma duk wata kutun gwila da kisisina da manaƙisa da munafunci na unguwan nan duk a irin haka ake haddasa irin waɗannan abu. Saboda Allah, me amfanin irin wannan? Kuma a zo a ce ke kin ce duk abubuwa nan yanzu, saboda Allah, to da me zan ji? Da nema mana abin da za mu ci zan ji ko kuma da shari'a? Wani lokacin fa in na dawo gidan nan a rufe, sai na aika yara ma sun nemo min ita a wani gida take. To gaskiya ni na gaji, na gaya mata, na gaya mata, ta ƙi ji. Ban san me take nufi da haka ba. Shi yasa gaskiya na ɗauki wannan matakin.
Haka ne Kabiru. Babu namijin da zai iya yarda matar shi ta dinga fita ba tare da izinin shi ba, kuma ya zuba mata ido ya dinga kallonta. Da wani ne da ba wannan maganar ake yi ba, sai dai maganar saki. A madadin mahaifinta ina baka haƙuri, Kabiru, ta kayi haƙuri ta Khadija ta koma ɗakinta. Saboda mahaifinta bai ji daɗin abin da ta aikata ba. Shi ya sa ma ya ce to ni in baka haƙuri da kaina, insha Allahu ba za ta ƙara ba, mun gargaɗe ta.
To shikenan Hajiya, na ji, amma maganar gaskiya haƙuri na fa ya ƙare. Domin ya kamata a ce dai an ja mata kunne ta kiyaye fitan nan fa, in ba dole bace ba ma ni ban ga amfanin ta ba. Me amfanin fitar? Don maganar gaskiya in dai ta kuma yi, to fa fi sabilillahi zan sake ɗaukan matakin da na ɗauka a yanzu. Magana ta gaskiya.
Insha Allahu Kabir, hakan ba za ta sake faruwa ba. Kuma mun gode da girmama mu da kai. Domin samun yaro irin ka a wannan lokacin, Kabir, sai an duba.
Insha Allah haka ba za ta ƙara faruwa ba. Wallahi ni kaina abin yana damuna. Abban Kausar, ka yi haƙuri. In Allah da ba zan ƙara fita ba da izinin ka ba.
Shikenan. Shikenan, babu komai. Allah ya kiyaye gaba. Ba matsala. Anti?
To Abban Kausar, To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To ni zan fita. In ce ku gaida gida.
Kin samu miji mai haƙuri.
Gashi nan dai na buɗe ƙofar.
Ba kowane namiji ne zai iya yin abin da shi ya yi ba wallahi. Allah ya tsare, Allah ba da sa'a. A to ai dole a yi mai nasiha.
Rahma Spices Curry, sinadarin girki mai sanya gamsuwa ga iyali.
Yaya? Wai har tafiya zaki, ba za ki bari rana ya sanyi ba?
Kai, ina Khadija kenan. To ai nan ba gidan zamana ba ne. Duk macen da ta san kanta ai ba za ta zo gidan sarki ta share duwawu ta zauna ba. Bai kamata ba. Gwara ni ma in koma ɗakina. Tunda dai na kawo ki gidanki.
To, shikenan. A gaida gida sai in na ɓullo.
Duk kin ji jan kunnen dai da aka yi miki Khadija. Dan Allah dan Annabi ki daina wannan fice-ficen.
Babu namijin da zai yadda a ce yana sa kafa ya fita daga gidan shi, matar shi kuma ta tafi makota. Wallahi dan ma Kabir yana son ki ne abin ya tsaya a haka. Inda wani ne ba Kabir ba, da yanzu wannan labarin ake. Kuma kin ji abin da baba ya faɗa, idan kika sake haka ta kuma faruwa tsakaninki da Kabir, to kar ki je mai gida, sai dai ki tafi wani gidan. Kin ga ƙwaya biya lalace.
Insha Allah haka ba ta ƙara faruwa ba. Ba zan ƙara fita ba da izinin shi ba. Saboda abun nan ya yi matuƙar ban mamaki a ce Kabiru da bakin shi anti ya furta min kalmar saki. Ba ƙaramin jijjiga ne ba fa wannan abun.
To kin ga dai ke ma kanki kin ce ya girgiza ki. To nan gaba kuma wa ya san irin girgizar da za a yi, ba ma fata. Dan Allah ki gyara halinki.
To shikenan anti, a gaida mutanen gida, sai na ɓullo.
Ba dai yanzu ba. Sai an kwana biyu, saboda ke ba neman mutane kike yi ba.
Ina amarya da uwar gida, ga ɗanɗanon da ba shi da na biyu wajen daɗi da annashuwa. Ku yi amfani da Rahama Kori domin farin cikin iyalinku.
Rahama Spices Curry, sinadarin girki
mai daɗin ɗanɗano.
Rahama Spices Curry, tunƙahon uwar gida.
Nasir, kaga shiru nan da kai ya riga ya bayyana min abin da yake zuciyanka.
Ranka ya daɗe, ina son matata. Duk duniya ba abin da nake so kamar yadda nake son matata. Ina son tafi da komai. Na zaɓi in yi rayuwa da ita ko da zan rasa komai. Matata ita ce jigon rayuwata.
Beautiful. Ai abin da nake so in ji daga bakinka kenan.
Ranka ya daɗe, Kamar yadda na gaya maka, tabbas ina son matata. Wato duk lokacin da wani abu ya shiga tsakanina da matata, ina matuƙar shan wahala ƙwarai da gaske. Sakamakon ba na son duk wani abu da zai ɓata mata rai.
To, Nasir, if what you're saying is true, then me yasa ka je kai mata kishiya? Tunda sanin kanka ne cewa ba yadda za a yi mace ta yadda hakan nan kawai a yi mata kishiya.
Wai lafiya na ga? Ka tsaya kana ta kallo na kana ta wasu tunani bayan duk waɗannan abubuwan da aka yi aka gama?
Wallahi Nawara, hankali na ya gaza kwanciya. Gani nake ma ni kamar baki ba, kamar canzo ki akai.
Kamar yadda kai ma kamar wanda aka ciro shi daga cikin leda ba?
Wato Nawara, babu abin da za mu ce da Allah sai dai godiya. Sannan ya zama tilas, ya zama dole na miki godiya bisa irin yadda kika yi hidimomi kuma kika yi ɗawainiya da ni.
Ni da kai fa na gaya maka babu maganar godiya a tsakaninmu.
Wato ba komai nake kallo ba Nawara. Banda Allah ya sa kina ƙaunata, da ban ga ta yadda auren nan zai yiwu ba, babu hanyar da za mu ga irin wannan ranar.
Nasir, yanzu duk ba wannan maganar ba, kamata yayi mu je ka yi alola, mu yi alola gaba ɗayan mu mu yi sallah mu gode mu mahaliccin mu.
To an gama, ranki daɗe.
Ranka ya daɗe dai. A'a, ai wannan sarauta yanzu ta zama taka.
Nawara, kina ji na? Na san duk abin da zan baki ba zai kankare miki baƙin cikin da yake cikin zuciyarki ba. Amma ina mai roƙonki ki gaya min duk abin da kike so, in Allah ya yarda zan baki shi.
Nasir.
Na'am, Nawara ta.
Akwai abin da zan gaya maka, amma na tabbata bai zama lallai ka yadda da shi ba.
A'a, ai na tabbata duk abin da zaki gaya min to lallai abu ne mai matuƙar muhimmanci.
Ina mai tabbatar maka duk ran da aka ce wata mace ta shigo cikin gidan nan a matsayin kishiyata, za mu zauna mu biyu a matsayin matanka, to ka rubuta ka ajiye, ba zan wuce kwana 2 ba a duniya.
Nawara, dan Allah ki daina irin wannan maganar. Babu wanda ya san ranar da wa'adinsa zai cika sai Allah da ya halicce sa. Dan Allah, na sani dai zaki shiga damuwa, zaki dami iya damuwa dan na san ki, amma ban san ki ringa irin wannan farcin. In Allah ya yarda ba za ta kai ga haka ba.
Dama na san ba za ka yadda da maganata ba, amma na tabbata idan hakan ya faru za ka yadda da maganata kuma za ka yi kuka a lokacin da ba zai taɓa maka amfani ba.
Look, dan Allah ki haƙuri Nawara, ki taya ni na cika umarnin mahaifiyata dan Allah. Ni zan fita, ki gaya min duk abin da kike so dan Allah, ko tas ne ki min, zan tura miki.
Ah, amin alaikum assalam. Lafiya lau, ina gajiya? Lafiya lau Nawara. Kuna na lafiya?
Lafiya ƙalau, yana zuwa.
To madalla.
A'a. Hajiya.
Na'am.
Wayyo Allah na. Sannu da zuwa.
Nasir.
Ya gida?
Lafiya lau.
An zo lafiya, lafiya lau Hajiya. Ai da mun san da zuwan ki Hajiya, da mun shirya abubuwa da yawa haka.
A'a, ba komai. Sai ka ce wata baƙuwa. Ni dai farin ciki na ma da jin daɗi na da na zo na same ku cikin walwala da aminci da kwanciyar hankali. To ni ya fi mun komai daɗi wallahi.
Alhamdulillah.
Ya fi mun komai daɗi. Wallahi. Fata na Ubangiji Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Amin. Amin, amin Hajiya, amin summa amin.
Ni dai fata na Ubangiji Allah ya baku 'ya'ya na gari.
Amin ya Allah.
Ce ga kaka ga kaka.
Allah sarki Insha Allah.
Wallahi tallahi. Allah ya nuna mana.
Lokaci ne na nan zuwa.
Amin. Kuma Allah ya sa baɗi yau haka kuma na shigo ɗaukar a ce ɗan jika na ne a rungumi a hannuna ko ya jikanya ta.
Insha Allah. Insha Allah.
Ni dai yanzu bari in zo in tafi in ƙyale ku.
Tun yanzu?
A to, me zan zauna in yi?
Eh, to bari in kira ki ku sallama.
Ni dai yanzu fata na kawai nan gaba idan ma na zo, ko ba ku tarbe ni ba ko ba kwanan jikoki na su tarbe ni su rungume ni.
To Allah ya kawo lokacin hajiya.
Amin, amin.
Allah, bari in kira ta ku sallama.
Amin.
Kina ina? My love. Wai Nawara, me yake damun ki ne? Na lura kamar tun da Hajiya ta zo gidan nan ta tafi. Tun da ma ta fara magana na ga duk yanayin ki ya canza.
Nasir kenan. Ina ga kamar hankalinka bai kai abin da na fahimta ba ko?
Ban fahimta ba. Fitar da ni haske mana, me haka yake nufi?
Wai Nasir, baka jin abin da Hajiya take faɗa ne? Ko wata 2 ba mu yi da aure ba, amma har ta fara maganin jika.
To Nawara, kina da matsala da haka ne? Ai ni a tunanina kawai Hajiya kamar tana ta appreciating ɗin kawai auren mu ne, kuma ba na tunanin akwai wata damuwa.
Nasir kenan. Har yanzu baka fahimci inda maganar Hajiya take nufa ba. Maganar Hajiya fa tana nufin tsantsar yadda take son jika ne take faɗa mana ni da kai. Idan a ce yanzu Allah bai ba mu aihuwa da wuri ba, ya kake tunani?
To indai wannan ne, karki sa damuwa a ranki, ki kwantar da hankalinki. Kin ga dai Hajiya mahaifiyata ce, na santa. Mace ce mai saurin fahimta. Saboda haka ban san damuwa akan fuskar ki, dan Allah ki kwantar da hankalinki.
To, shikenan, ba komai.
Kin san ina son ki. Ba na son na ga damuwa akan fuskar ki koya ne. Ni da ke gani na nan, Nawara, me raba ni da ke wallahi sai dai mutuwa. Dan yanda nake son ki a raina ban jin akwai abin da zan so irin haka. Yawwa, dan Allah ki ɗan yi dariya mana. Haba, ko ke fa. Ban san ganki cikin damuwa wallahi ko kaɗan. Dan yi dariya mana to. Ga mutanen ka mutanen. Ko ke fa, haba, ina son in ga damuwa a fuskar ki wallahi. Na ji daɗi yanzu.
Tom.
Yadda na ganki ɗazun nan duk sai na wani rikice ni ma wallahi na tsorata.
To ba komai. Amin ya Allah.
Alhassan Breads biredi ga araha ga inganci.
Nasir, ka san dalilin da yasa na kirawo ka?
Hajiya, tun da aka ce min da kina kira na, to na san wata muhimmiyar magana ce, shi sa ina dawowa na ce to bari in hanzarta in biyo in zo in same ki.
Nasir, in tambaye ka mana. Na ce ai ina ga kamar yau auren ku shekara 1 kenan ma ko?
Eh, ƙwarai Hajiya, shekara 1 kenan har da wata 1 ma.
Haka ne. Ni kuma sai na ga tun a shekara 1 nan da wata 1. An ko taɓa samun ciki a gidan nan ko kuma ɓari?
Ai dama shi aure a Hajiya yana zuwa da irin wannan sammatsin. Ba lallai lokaci ɗaya a samu ba, sai ki ga akwai ɗan jinkiri da ake samu na wani ɗan lokaci tukunna. Ba wai sai daga yi kuma kawai Hajiya sai abu ya.
Kada Allah ka saurara min, kai min shiru da bakinka. Ai duk mutumin da Allah ya sa aka haife shi, duk ɗan da Allah ya sa aka haife shi, shi ma so yake idan ya girma ya aure, shi ma ya ga jininsa, ya ga ɗan kansa. Mu kuma iyayenku mu ga jikokinmu, mu ji daɗi a cikin ranmu. Nasir, shi nake maka magana, ba ƙaulu da ba a ce ka kawo mu ba.
Ai haƙuri Hajjaju, Allah zai bayar insha Allah. Kin san dai haihuwa da kuma mutuwa duk na Allah ne. Shi yake yi lokacin da ya so, lokacin da ya ga dama.
Sha sha sha, wanda bai san da yake masa ciwo ba, wanda bai san abin da ake ba. Ana ruwa ya ci makaɗi, kai kana ganga ya jiki. Yanzu a shekaru irin nawa, shekara nawa ya rage mu? Saura yaushe? Ai yanzu ba abin da nake buƙata Nasir irin in gani ma jikokina. Shine babban farin ciki na da buri na yanzu. Allah ya kawo jikoki masu albarka. Amma kai kana karanto min wani abu.
Ai haƙuri Hajiya, ai haƙuri, insha Allah Allah zai kawo. Insha Allah, kamar mutuwa ce. Duk lokacin da Allah ya kira bawansa dole sai ya amsa. Ai haƙuri.
Wannan akwai bambanci Nasir. Ai ita mutuwa lokaci na yi ko sakan ba za a ƙara maka ba, za ka tafi. Amma shi aure Allah ya baka dama ka ƙara Nasir. Kana da dama da za ka ƙara aure. Wataƙila in ta shigo ma sai ka ga Allah ya bayar ko kuma rabanta ya tashi na wannan. Ai ana yi. Na gani ya fi a lissafa. Sai ka ga amarya ta shigo, sai ka ga ƙila ma sun samu tare da uwar gidan. To bayan da Allah bai iya ba Nasir.
Aure kuma Hajjaju? Hajiya, aure?
Ƙwarai kuwa Nasir, ko haramun ne? Ka gaya min da aka ce aure haramun ne. Ai ba haramun ba ne, ko ka gaya min da aka ce haramun ne. Ba mamaki idan kai auren ma ka ga amaryar ta zo, ita ma ta zo ta samu nata rabon. Ba abin da Allah bai iya ba, ba abin da Allah ba zai iya ba. Komai da ka sani. Saboda haka na baka lokaci. Ka je ka yi tunani da kanka, ka yi shawara, na baka dama, ka samu dama ka zo ka yi magana. Ka gaya min cewa gashi gashi. Ina jiran ka Nasiru.
Hajiya, Hajiya, wannan maganar Hajiya ke kike faɗar ta kuwa? Hajiya, shekara ɗaya da ke fa aka yi a sabgogin nan Hajiya, shekara ɗaya da yin aure na Hajiya an fara magana ƙari, ƙari kuma. Hajiya, a duba maganar dai, duba.
Ni yanzu ina magana kana magana Nasiru? Kai yaushe har wuyanka ya kauri da ina faɗa kana faɗa? Tunda muka zauna nake faɗa kana faɗa nake faɗa kana faɗa. Abin naka na ga ya fara wuce gona da iri. To wallahi ka kiyaye ni, ka mai da hankalinka.
Allah ya wuce zuciya.
Yau ga mara kunya.
Allah ya wuce zuciya ki Hajiya. Amma dai gani ne Hajiya shekara ɗaya fa da auren nan Hajiya.
Ko rabin shekara ne, kai min shiru.
Ai gani ne kamar abin zai zama abin magana Hajiya, shekara ɗaya rak kuma a ce wani na tunkari wani auren Hajiya na.
Yanzu ni Nasir kake kallon ido na kake gaya min wannan magana?
Nawara, ina ta tambayan ki har yanzu kin ki bani amsar tambayan da nake miki.
Umma, wai me kike so in faɗa miki ne?
Tambayan ki nake akan gadon da aka raba muku, aka baki naki. Ina kika kai naki gadon mahaifinku da aka raba? Ga ƙanwarki nan, ta siyi gwalagwalai, ta siyi gidaje har guda shida ana mata haya da su. Ke kuwa har yanzu ban san ina kika kai naki ba.
Umma, duk fa abin da suka yi, ni abin da na yi ya fi nasu muhimmanci.
Abin da kika yi da shi, so nake to ki gaya min abin da kika yi da shi ɗin. Idan kuma har ba za ki gaya min ba, na fuskanci ba kya tsoro na, kin fi tsoron wanki, to zan turo shi cikin gidan nan sai ya zo ya same ki ya tambaye ki, watakila ke kya gaya mishi inda kuka yi da shi.
Umma, nawa gadon mijina na baiwa ya auro ni, sannan kuma yake juya kuɗin yake ciyar da mu yake shayar da mu.
Mijinki? Nawarata, ashe baki da hankali? Ashe ke mahaukaciya ce baki san abin da yake miki ciwo ba? Ki ɗauki dukiya ki ba mijinki, ke yar miji daɗi. To naji, yanzu ke da shi waye mijin waye matan? Waye yake auren wani a cikin ku?
Umma, duk abin da na yi wa mijina fa kamar na yi wa kai.
Wawuya mara hankali mara mutunci. Wa ya gaya miki kana ɗaukan yadda ka ba ɗa namiji? Za ki kwashi dukiya ki ba namiji. Dole man ki rinka min boye-boye saboda ban san ina kika sa su ba. To wallahi in dai namiji ne Nawaratu, muna nan da ke. Mu ma da muka haife ku basu bar mu ba, bare ku ƙanana.
Umma, ke fa na ji kina faɗa mana cewa mace ba za ta taɓa nasara a gidan miji ba har sai ta ɗauki mijinta uba, saboda shi ne wanda zai jiɓanci al'amarinta. To me laifi ko aibu don na ba mu wanda zai jiɓanci al'amarina dukiyar da nake da ita?
Nawaratu kenan. Ai kama da wani fatawa ne. An gaya miki gurbin ido ido ne, ba lallai ne mazan yanzu su yi abin da iyayenku suka yi ba. To wallahi Nawaratu, in dai namiji ne, in dai namiji ne, a jira zuwa da dawo. Za ki zo da kafafunki ki same ni har inda nake.
Umma, bai kamata fa kina faɗan irin waɗannan maganganun ba. Fatan alkhairi ya kamata ki mana. Don wallahi Nasir ya fita da dukkan wasu maza da kike tunani a duniya.
Nawaratu kenan. Shi yayi daban a cikin maza har da ubanki kenan. To bari ki ji in gaya miki Nawaratu, wallahi in dai namiji ne shi kanshi uban naki ba zan taɓa ba da shaida a kansa ba.
Ko Umma, me illar yin hakan da kike tunani akan Nasir?
Nawaratu, ina so ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni. Ke yarinya ce har yanzu, baki san meye duniya ba. Me kika sani game da ɗa namiji? To wallahi in dai namiji ne baka bashi yadda ga baki ɗaya. Muna zaune da ke wataran kin kwashi dukiya kin bashi ko? To muna zaune da ke zai je ya jibgo miki kishiya ya kawo miki, ki magana a ce abokiyar zama aka kawo miki.
Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallahi.
Ai yanzu kika samu kalmar faɗi har iya ƙarshen rayuwarki. In dai namiji ne, ina kin ɗauki yadda kin bashi, to ki rubuta ki ajiye, samu jibgegen littafi ki ci gaba da rubuta labarin maza da kuma tarihinsu, don wallahi wata ran na yi imani da Allah sai ya rungumo miki kishiya. Ki magana a ce abokiyar zama ce, saboda lokacin baki da abokan zama sai su, ya riga ya cinye dukiyarki.
Umma, kamar me kenan?
Ai bari ki ji in gaya miki. Ni duk kirkin namiji zan iya yadda da shi akan komai. Amma kin ga maganan kishiya, ban taɓa yadda da namiji akan ta ba. Wallahi ko yaya kike da namiji, ko tafin kafan ki yake lashe miki, idan ya tsara aure sai ki ji yana cewa ai sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma sauran abubuwan da Allah ya halatta musu wani zubarwa suke daga ba a ce ai sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu mun ji ba mu ki sunnar annabi ba, amma dukiyar nan fa ki sanya za a yi ki karɓo dukiyarki. Kina da fakishi kuma kin kwashi dukiyarki kin bashi. To wallahi Nawaratu, duk ranan da namiji ya ɗauko aure, ji zaki duk duniya baki da maƙiyin da ya fi shi.
Amma Umma, na ga abban mu fa da ke kaɗai ya rayu har ya koma ga Allah. Me yasa ba kya yi wa Nasir irin wannan kyakkyawan zaton?
Ke dai kawai Nawaratu, a bar kaza cikin gashinta. Idan na gaya miki mataki da wahalhalun rayuwa da na sha da kuma tsayawa da na yi a kan kafafuna har Allah ya raba ni da ubanki lafiya bai kara min kishiya ba.
Alhaji, ni fa na rasa me zan ba wa waɗannan baƙin waɗanda suka kawo lefen nan domin a fita kunya.
Haba Hajiya, gaskiya kina bani mamaki. Yanzu ke da kike da MB1 yogurt, har shi zaki damu?
MB1 yogurt?
Ƙwarai ma kuwa.
Assalamu alaikum. Ina yininku? Na gaji. Wai gashi da Hajiya.
Anti?
Na'am.
MB1 ne.
Eh mana.
MB1 ne fa.
MB1 yogurt, gangaren mai ɗanɗanon da babu kamar sa.
Matata mai ɗaki na, kice ɗai muradina, ƙaunar ki ba zan daina ba, wa zai ce ba mu dace ba. Ke kika san mutunci na, kina kula da iyayena, kin rufe dukkan sirrina, ke ci nasa a tsarina, darajar ki na so ta daɗa, na aure kike haifan ɗa, rabi shi ke badawa, gare shi ne na roƙawa. Alkawari, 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 na yi miki alkawari. Da ke ɗai zan zaunawa. Na yi miki alkawari.